Assalamu alaikum jama'a. Muna muku barka da zuwa, muka ne muku fatan alheri. Za mu buɗe taro da addu'a kafin mu fara komai. Za mu kira na'ibi na Zubairiya na masallacin Galadanci domin ya buɗe mana taro da addu'a. Bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Qul huwallahu ƙafa uku. Allah ka ji kan walidanmu, Allah ka yi musu rahama. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Ubangiji Allah ka taimaki sarki, Allah ka ƙara sarki lafiya, Allah ka ƙara mai babban ɗaki lafiya. Fatiha da Alam Nashrah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مخطئا إلا سلمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه.
سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. صدق الله العظيم.
Mai girma shugaban taro, baffanmu Injiniya Musu Ahmed, mai martaba Sarkin Kano, Halifan Tijjaniya Muhammad Sanusi na biyu, mai ƙaddamar da lakca ta wannan shekara Dr. Jamil Alkadri, manyan baƙinmu a wannan rana, baƙi maza da mata, 'yan zuriyar Zubairiya da suka halarta daga Kano da kuma suke Abuja da wanda ma suke joining ɗinmu online ta intanet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin Zubairiya Foundation reshen Abuja, ina miƙa godiyarmu ga dukkan wanda suka halarci wannan lacca wadda zuriyar Zubairu, wadda ake cewa Zubairiya, take ƙaddamarwa a yau a wannan shekara ta Musulunci 1445 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka yi bayani yanzu yanzun nan, lacca ta yau ita ce ta shekara 9 a jerin laccoci na shekara-shekara da wani zuriya take ƙaddamarwa a nan Abuja. A yadda aka saba, zuriyar tana wanzar da laccoci a wannan farkon shekara, a farkon shekara ko da yaushe, wato a watan Muharram. Amma wannan shekara ta bana, Allah bai ba da ikon a ƙaddamar da ita cikin wannan wata ba. Amma alhamdulillah, gashi yau an samu dama a wata ita a wata na biyu, ranar 18 ga watan Safar 1445. Haka kuma kamar yadda aka saba a wani shekara ma, zuriyar na matuƙar farin ciki da mai godiyarta ga mai ba da lacca ta wannan shekara, Dr. Jamil Alƙadiri, shahararren malami da yake limanci a masallacin Fagge a Kano, kuma mai ƙaddamar da karatuttuka da yawa a masallatai da majalisu masu yawa a cikin birnin Kano da wajenta, da ya amsa gayyatar mu kuma ya samu dama zai ba da lacca ga jama'a akan maudu'i mai muhimmanci ga dukkan 'yan uwa musulmi maza da mata. Muna godiya ga malam da samu damar zuwa. Haka ma kuma muna godiya musamman ga mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da ya amsa gayyata kuma ya halarci wannan taro a matsayin ɗan uwa da kuma babban baƙo na musamman a wannan rana. Ba sai na ga 'yan uwa ba, kowa ya san irin hidimar da sarki yake yi ga wannan zuriya, da irin jajircewa da yake da ƙoƙari da yake bayarwa a kanta. Muna gode wa sarki, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani akan abin da ake yi. A taƙaice dai zan gaya muku cewa da muka nemi sarki akan lecture ɗin nan, shi ne ya ba mu damar cewa ga lecturer da zai muku lecture. Shi ya identifying lecturer ɗin, ya ce mana mu zo mu je mu gan shi, kuma ya masa magana, shi kuma ya amince cewa zai zo ya wannan lecture. Saka ba mu da wani damuwa akan cewa mun san abin da sarki amince a kai, to abu ta cin abu ne insha Allah yadda. Kuma muka samu malam muka gani cewa lalle malam mun dace da abin da zai gudana a yau insha Allah yadda. Nasarar shugaba, shi shugaba taro, a jawabin da zai yi, kila zai yi magana ƙwarai ya wayar da mutane jama'a a kan ɗan ƙaramin tarihi na jama'ar Zubairu. Duk da haka, a taƙaice Ita wannan zuriya ta Liman Zubairu an kiyace tana da 'yan uwa, 'ya'ya kai, da jikoki da jikoki jikoki da jikoki jikoki jikoki, kuma kusan 4,000 a yanzu. Wani bincike da aka yi kuma a ƙaddamar littafin tarihin Zubairiya kamar shekara 4 suka wuce a Kano ya nuna cewa lambar da ake ita a lokacin ta kai 3,800 da wani abu kai. A nan rashin kawai na Abuja ba mu sabe ba, amma mun kiyasce cewa 'yan zuriyar Zubairu za su kai kusan 300 a wannan gari kawai. Kuma alhamdulillahi kusan duk wanda yake nan gari yana wani aiki ne ko yana wani sana'a, ba zaman banza yake ba. Shugaban wannan zuriya sun cancanta a jinjina musu ƙwarai da gaske wajen hidima ta haɗa kawunan 'yan uwa da tabbatar da ganin ita zuriya tana ba da gudunmawa da taimakawa ta hanyoyi masu yawa a cikin Abuja da waje. A misalce, a duk watan azumin shekara, a Ramadan kenan, zuriya tana ƙaddamar da shan ruwa na duk danginta a Kano da Abuja. Kuma a lokacin ne take tara abinci da kayan taimako masu ɗimbin yawa waɗanda ake aikawa marayu a gidajensu da marasa lafiya a asibitoci da tsararru a kurkuku. Haka kuma takan ƙaddamar da ayyukan da'awa na taimakawa masu shiga musulunci a ƙauyuka da yawa na kewaye da birnin Abuja. Bana ma alhamdulillahi rashin Abuja ya kammala ginin makaranta a wani ƙauye wadda aka miƙa wa sabbin mutane da suka shiga musulunci domin ilmantar da su da kuma 'ya'yansu. Alhamdulillah. Akan haka ne muke fatan cewa ƙaddamar da lacca irin ta yau akan maudu'i irin na kuma wanda aka yi magana akai yanzu zai zama babban taimako na fahimtar da musulmi masu yawa dangane da addininmu da kuma zamantakewarmu. A ƙarshe ina miƙa godiyarmu ta musamman a wannan reshe na Zubairiya Foundation ga duk jama'a da suka halarci wannan lecture ko kuma suka leƙo ta hanyar gizo na zamani. Allah ya amsa mana niyyarmu ta alheri kuma ya maida kowa lafiya. Allah kuma ya ƙara sarki lafiya kuma ya taimaka masa. Allah kuma ya bawa shugabanmu da ya zo, Allah mai wani lecture, Allah Ubangiji ilimi da basira akan abin da ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kamin in yi maganar da ta kawo nan, ina so gabatar da saƙo daga shugaban wannan zuriya ta Zubairiya gaba ɗaya, wato Murshid Sheikh Dr. Professor Ahmed Shehu Galadanci, wanda ke shi ne ya kamata ya zama shugaban wannan taro, kuma har zuwa kamar kwana 3 da suka wuce ya tabbatar mana zai samu damar zuwa. Sai dai kuma a halin mutuntaka, a shekaran jiya ya sami kansa cikin wani tsari wanda yake ba zai iya canjawa ba, saboda haka bai sami damar zuwa Abuja ba yau. Saboda haka ya aiko da neman afuwa ga dukkan masu halartar wannan taro, ba illa ma da shi babban ɗan uwanmu, babban baƙonmu, mai martaba Sarkin Kano na 14, Khalifa Sanusi Muhammad the Second, wanda kamar yadda aka bayani, dama ya sha zuwa, ya taɓa zuwa, kuma shi ma ainihin mamba ne na wannan zuriya, alhamdulillah. Ina so in jaddada godiyarmu da marabarmu ga dukkan wayanda suka samu halarta. Kamar ba illa ga shi mai martaba Khalifa Muhammad Sanusi the Second, Sarkin Kano na 14, wanda kamar yadda masu bayani suka bayani daga baya, ba kurin ɗan uwa ba ne, wata fitila ce a zuriyar Zubairiya, saboda a koyaushe wato halayensa da kuma ɗabi'o'insa suna haskaka mana kuma suna haskaka mu. Saboda in ya yi wani abu wanda kamar kullum ya burge mutane, mu ne na farko da muke cewa ɗan Zubairiya ne. Alhamdulillah. A kullum kuma in zai yi mana wani bayani ko kuma zai magana, yana jawo hankalinmu da abubuwan da suke masu amfani a gare mu da zuriyarmu gaba ɗaya. Kamar yau, lokacin da muka sa za a fara wannan taro, mun sa ƙarfe 10, amma nufinmu shine ya zama ƙarfe 10 mun fara shirye-shirye duka, ya zama kafin 10:30 mun gama, sai mu aika ya zo don ya buɗe taro da shi. Sai ya zama shi da ya fara zuwa kafin ƙarfe 10. To alhamdulillah. To wannan dama ɗabi'a ce da aka san shi da shi tuntuni, kuma ɗabi'a ce da kullum ya kamata mu musulmi a san mu da irin wannan ɗabi'a. Saboda haka, kamar yadda na ce, wannan wata fitila ce da yake haska mana, kuma wani ƙalubale ne gare mu cewa wannan ɗabi'a ta yin abu cikin lokaci, akan lokaci yadda ya kamata, abu ne wanda yake duk mumini da musulmi ya kamata ya ɗauke shi da ƙarfi kamar yadda shi ya ɗauka. Muna godiya ga shugaba da wannan haskaka mu da yake yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba illa ma duk cewa jiya har ƙarfe 9 na dare bai iso Abuja ba, kuma da ya iso ɗin ya shiga wasu manya-manyan hidimomi masu amfani ga ƙasa. Saboda haka babu da wani dalili da za mu kwanta a ɗakunanmu ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ko ma 11, sannan mu ce ƙarfe 10 ya zama wato too early. Saboda haka ina jan hankalin 'yan uwanmu duka, to Allah mu ɗauki wannan ɗabi'a da girma, ba ɗabi'a ba ce ƙanƙana. Kuma gaskiya idan muka biya ta sauran shugabanninmu na yanzu da na baya, duk za mu ga suna da wannan ɗabi'a. In aka ce su zo ƙarfe 10, ƙarfe 10 suna gurin. Saboda haka ya kamata wannan ɗabi'a mu ɗauke ta da ƙarfi kuma mu tabbatar mun koya wa 'ya'yanmu. Allah ya taimake mu. Bayan haka, kamar yadda Malam Rufa'i ya faɗa, wanda zai mana lecture ta yau, alhamdulillahi, Sheikh Dr. Jamil Al-Qadri, sanannen malami ne a Kano. Ko da yake a gaskiya lokacin da muka nemi wanda zai mana lecture, aka yi mana bayanin mutane da yawa, a ce akwai Jamil guda biyu a cikinsu. Na ce to amma bari in shawara da mai martaba Halifa ya ba mu haske. Da muka yi magana, ba a je ko ina ba, ya ce ku je ku nemi Dr. Jamil Al-Qadri. Wannan ya maimaita shi sau biyu. Kuma da na dawo wajen 'yan kwamiti, na ce to wanda zai mana lecture shine Dr. Jamil Al-Qadri. Sai wani ya ce, ai ba mu san shi ba. Sai na ce ai mai martaba sarki ya san shi. Wannan ya isa mana, kada ma mu yi wani bincike, a je a nemo shi kurin. Alhamdulillahi, ga shi Dr. Jamil ya iso, kuma na tabbata abin da zai mana lecture a kai, kamar yadda ɗan uwana Malam Rufa'i ya faɗa, abu ne mai muhimmancin da gaske. Saboda yanzu kamar yadda duk muka sani, ɗabi'o'in musulmi ba illa yaranmu maza da mata, wato tana gurɓata a koyaushe. Abin da yake gurɓata ta wasu abubuwa ne na cikin zuciya da suke gurɓata da zuciyar kanta. Kuma kamar yadda hadisi ya ce, wannan zuciya idan ta gurɓata, jiki gaba ɗaya gurɓata. In ta kyau, jiki gaba ɗaya zai kyau. Saboda haka dole mu kiyaye waɗannan abubuwa kamar yadda aka faɗa, kamar su riya, su hassada Da sauransu waɗanda suke gurɓatar da zuciya ta musulmi. Don a gaskiya yanzu in ka je wasu fannoni na wato ma'amalinmu namu ma na musulmi, za ka gansu da yawa. Ka je wajen biki ka ga riya tsirarata, ka je wajen harkar kasuwanci ka ga ƙarya ƙararata, ka ga rantsewa akan abin da yake ba haka ba ne, ka ga algus. To duk wani abubuwa ne da suke ɓata zuciya. Saboda haka ya kamata mu yi magana akan wannan, saboda mu kanmu yadda muka ɗauki nauyin wato tarbiyyar 'ya'yanmu da jikokinmu da 'ya'yan jikokinmu, ya kamata sauran 'yan uwa da musulmi da sauran wato maƙotanmu su ma su ji wannan da kunnensu. In sun ji, an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Saboda haka alhamdulillahi mun sami wannan malami Dr. Jamil zai mana magana akan wannan. Don na san kuma duk yanzu mun kasa kunne, saboda wannan ba zan ɗauki lokaci da yawa akan wannan sako ba. Sai da ƙarshe ina so in gode wa shi Murshid, saboda lokacin da ya ga cewa ba zai iya zuwa ba, ya yi min waya da kansa, ya ce ba zan samu damar zuwa ba saboda wasu dalilai wanda yake ba zan iya canja su ba, amma zan turo Malam Hadi Mahmud, wanda ke shi ne chairman na kwamitin gudanarwa na Zubairiya gaba ɗaya na Kano, kuma zan turo shi tare da 'yan uwansa don su zo su wakilce ni gaba ɗaya. To ni da na yi zaton watakila za a turo mutum huɗu ko mutum biyar, sai na ga an turo mutum 18. Alhamdulillah, cikinsu mutum 12 mata ne. Alhamdulillah, kuma wannan wani abu ne na Zubairiya wanda yake yana fitar da mu, yana kuma wato yana kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi. Saboda idan mata suka zama sun aminci, sun ɗauki tarbiyya mai kyau, to al'umma gaba ɗaya za ta sami tarbiyya mai kyau. Shi yasa muke godewa 'yan uwanmu mata, ƙanne da yayye da 'ya'ya da jikoki. Alhamdulillah, barakallahu fikum wa barakallahu lakum wa barakallahu alaikum. Wannan abu ne mai kyau, muna ƙara jaddadawa, muna kuma baku, muna kuma godewa da kuke yin ƙoƙari gwargwadon iko. Ina kuma maraba da sauran 'yan uwa duka da suka zo, wayanda suke daga nan Abuja da kuma maƙotanmu da muka gayyato a cikin irin wannan. Alhamdulillah, kamar yadda kullum ina fata wannan lacca za ta amfane mu gaba ɗaya, za ta amfani 'yan uwanmu musulmi, za ta amfani musulunci. Alhamdulillah, barkanku da zuwa. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.